Mai sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, wadda ke yin nazari da zurfafa bincike kan harkokin siyasa da tattalin arziki, sai kuma ilimi da lafiya da kuma uwa uba tsaro, da samuwarsa nema jigon dasa kowane irin ci gaba da nutsuwar neman arziki da abinci. Haka abin yake kuma a kowace nahiya da dauran duniya baki ɗaya. Muhimmancin tsaro da kuma yanayin da ƙasar nan ta samu kanta ne ya sa yau ɗin ma kansa za mu tattauna. La'akari da yadda ake shan maganin ƙaba amma kai yana daɗa kumbura a wani karin magana na 'yan Hausa, wadda burin shirin Ina Muka Dosa an karar da juna wata illa daga cikin abin da muke aikatawa da kuma muhimmancin wani abu da muke kyama don samar da maslahar rayuwa a ƙoƙarinmu na gano inda muka dosa. A yau ma dai Muhammad Aminu Umar Shuwajan ne yake muku sallama cikin zugar abokan tafiya. Ina riƙe da sitiyarin wannan mota mai ɗauke da lodi lodin bayanai masu nauyi tare da tallafin abokan aiki da ke yi wa wannan shiri hidima a koda yaushe. Kuma kamar kullum, kamar da aka saba, shi wannan shiri na zuwa muku ne a gidajen rediyon Freedom Dutse kan mita 99.5 a zango na FM, sai kuma Kaduna garin gwamna kan mita 98.2, ko kuma ta intanet a shafukan waɗannan kafa. Kamar da duk masu bibiyar kafafen yada labarai ke sane, ƙasar nan na fuskantar babbar barazanar rashin tsaro, firgici da razani. Kullum babu nutsuwa, ba wai don mutum yana jeji ko kan hanyar zuwa wani guri kuma dare yayi ba, a'a. Wannan yanayi ne cikin zukatan 'yan Najeriya, musamman ma dai mazauna arewaci, da daddare ko da rana, a gidaje ko kuma a daji. Jihohin arewa maso gabas dai babban kalubalen su ayyukan ƙungiyoyin Boko Haram da kuma ISWAP, ta yadda har yanzu da nake magana da ku nan, da dama daga cikin ƙananan hukumomin jihar Borno ba a yi rayuwa irin ta ko ina, duk da irin ficen da suka yi wajen noma da kiwo da kuma kamun kifi da sauran hada-hada. Yau dai a jihar Borno ana iya cewa sai tasawa, domin ɗaruruwan ƙanana da matsakaitan garuruwa sai dai kufai. Wasu a ƙoƙarin hakan ne ma yunwa da ƙishirwa ta hallaka su, wasu kuma jinya, yayin da waɗanda har yanzu ba su bar inda suke ba kuma to ana rayuwa ne kwatankwacin aljannar kare, kamar da Bahaushe ke faɗa. Kusan ma in akwai gunda za a iya cewa akwai kwanciyar hankali da wata 'yar nutsuwa, bai wuce cikin birnin Maiduguri da waɗansu sassa kaɗan ba, wadda kuma can ɗin ma akan saɗi numfashi a kai hari, kamar da ta faru a cikin watan azumin nan da ya gabata a kasuwar Monday Market a waɗansu gurare. Baya ga wannan sai jihohin arewa maso yamma da batun garkuwa da mutane ko buɗewa gari wuta shi ma ya tsayar da komai na walwala a mafi yawan jihohin yankin irin su Sokoto da Zamfara, sai Katsina da Kaduna, yayin da jihar Kano ma wani ɓangaren ta suka fara fuskantar wannan barazana. Haka abin yake a arewa ta tsakiya a jihohi irin su Benue da Neja da Kogi da Kwara, sai kuma jihar Neja da Plateau da lamarinta a yanzu ya fi kowanne rikicewa. Bari na haɗa ku da abokin aiki Usman Muhammad Nabur London ka muku rahoto na musamman game da waɗannan matsaloli, musamman ma dai kamarin da lamarin ke yi a cikin wannan shekara ta 2026, duk da irin ikirari da kuma matakan da gwamnatoci da jami'an tsaro ke cewa suna ɗauka, da kuma tarin maɗuɗan kuɗin da ake dilmiyawa don tabbatar da tsaro a wannan ƙasa.
A farkon shekarar ta 2026, rahotanni a Najeriya na nuni da cewa 'yan ta'adda sun zafafa kai hare-hare da sace mutane, inda aka samu sama da mutane 600 a iya watan Janairu da Fabrairu. Waɗannan hare-hare sun fi shafar yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso gabas, wadda galibi sun fi shafar ayyukan 'yan bindiga da kuma ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya da na Boko Haram da na ISWAP, sai kuma faɗan ƙabilanci. Daga nan arewa maso yamma da ke fama da ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane don biyan kuɗin fansa da dai sauransu, matsaloli da kullum zan ce ɗaya ake yi a shekara da shekaru. A watan Janairu ne dai aka kai wani mummunan hari ƙauyen Kasuwan Daji da ke jihar Neja tare da kashe akalla mutane 30, kamar yadda kamfanin tsaro na Bicom ya rawaito cewa kimanin mutane 661 sun rasu yayin da aka sace mutane 475 a watan farko na sabuwar shekarar 2026 a Najeriya. Baya ga wannan rahoto, kamfanin ya ce a watan da ya gabata Ƙungiyoyin mayaƙa masu riƙe da makamai da sauran masu aikata miyagun ayyuka sun ci gaba da kai hare-hare a yankunan da dama na ƙasar da ke zama mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Jihar Borno da ke iyaka da ƙasashen Nijar da Kamaru da Chadi ta yi ƙaurin suna a ayyukan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi kamar ƙungiyar Boko Haram da ta ISWAP da ke kai mummunan hare-hare a jihar, musamman kan jami'an tsaro da fararen hula. A jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna har ma da wani ɓangare na jihar Kano, ƙalubalen 'yan bindiga ne ke damun su tare da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, inda a mafi yawan ta'addanci suke yin sa kan mai uwa da wabi, wato dai babu yaro babu babba, maza da mata. Kamfanin ya sake fayyace cewa jihar Neja ce a matsayi ta biyu cikin jerin jihohin da aka fi kashe mutane a watan Janairu, inda akalla mutane 81 suka rasu, sai jihohin Benue da Nasarawa da jihar Kogi da kuma Kwara da suke fama da matsalolin tsaro da ke laƙuma rayukan ɗaruruwan mutane, ko dai saboda ƙabilanci ko ayyukan ƙungiyoyin ta'adda. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyarar jaje Jos, babban birnin jihar Filato, sakamakon tashin hankalin da ya haddasa hasarar rayuka da ɓarnata dukiyoyi, har ma a nan take yabawa da umarnin sanya kyamarorin tsaro sama da 5,000 a birnin tare da girke jami'an sojoji, wadda a ƙarshe shugaban ya yi alkawarin cewa ba zai bari hakan ta sake faruwa ba a nan gaba. Sai dai irin wannan alƙawura da yin Allah wadai da wani mummunan abu da ya faru, wasu na ganin magana ce ta mulki kawai, don kuwa ba a ganin abin a aikace a mafi yawan lokuta, la'akari da abubuwan da suka faru. Usman Muhammad, Freedom Radio.
To an gaida Usmanu da ƙoƙari. To kamar da aka sani dai, duk lokacin da aka kai harin da ya hallaka mutane ko kuma sacewa masu yawa, ɓangaren gwamnati sukan miƙa saƙon jaje da cin alwashin ɗaukar matakin daƙile matsalar, amma kuma lamarin sai yake zama tamkar dai iya ikirarin ne, wato dai ikirarin fatar baki. Abu na baya-bayan nan shine bayan satar ɗaliban makarantu a jihar Neja da Zamfara da kuma wani hari da 'yan ta'adda suka kai jihar Kaduna har ma ya hallaka mutane da dama. An jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bayar da umarnin janye duk wani jami'in ɗan sanda da ke aikin baiwa wani isasshe kariya, tare da cewa duk wani ɗan sanda ya koma bakin aikin baiwa al'umma kariya. La'akari da yadda mafi yawan jami'an 'yan sandan da ake kukan yawansu bai isa ba sun tare wajen hidima ga zababbun gwamnati ko kuma naɗaɗɗu da sauran masu hannu da shuni. To amma abin tambayar a nan shine, daga wancan lokaci da shugaban ya ba da wancan umarni, leƙa tawagar gwamnoni ko minista, kai har ma shugaban ƙaramar hukuma da sauran isassu, wa aka janyewa ɗan sanda, wa aka janyewa jami'in ɗan sanda? Baya ga wannan, idan za a tuna, a dai wancan lokaci shugaban ya bayar da umarnin ɗaukar dubban sabbin jami'an tsaron soja da na 'yan sanda. Shi ɗin ma dai tambayar ce, ta ina aka kwana? Shin cikin wata 6 zuwa wata 7 da wancan ikirari, shin mutum nawa aka ɗauka da sunan aikin tsaro? Kai karuwar lahi, idan za ku iya tunawa ɗin dai, har babban ministan tsaro aka sake a wancan lokaci saboda yadda lamarin ke ƙara dagulewa, tare da waɗansu shugabannin hukumomin tsaro, duk wai dan a kwantarwa da mutane hankali a san da gaske ake yi, amma kuma har yanzu babu abin da ya canza, sai ma ƙarin taɓarɓarewa da kuma ƙara ɗaukar sabon salo. Bisa waɗannan dalilai ne ma wasu daga cikin al'umma ke ganin harkar nan fa akwai ayoyin tambaya masu yawa a ciki. Domin zargi mai ƙarfi shine akwai waɗanda ke ɗaukar wannan rashin tsaro a matsayin hajar ta samun kuɗi, don haka ne ma ba za a samu galaba ko kuma kawo ƙarshen abin ba. A kusan ko da yaushe dai shugabannin na nana ta cewa su mafi sun damu da wannan yanayi na rashin kwanciyar hankali, har ma su kansu ba sa iya bacci duk lokacin da suka tuna halin da al'ummar da suke mulka suna ciki. Dr. Yahuza Ahmad Getso mai bincike ne da kuma fashin baki kan batun tsaro ya bayyana irin yadda yake kallon irin wannan ikirari da shugabannin ƙasar nan ke.
Lallai Najeriya ba za a taɓa samun zaman lafiya ba matsawar ba a sauka daga kan wannan ƙadamin na cewar kullum ana jiran sai wani abu ya faru sannan a zo a ce za a yi kaza ko za a yi kaza ko za a yi kaza ba. Fatanmu da burinmu shine shugabanni su ji tsoron Allah, su kuma rinka tunawa da cewar komun faɗin gona akwai kunyar ƙarshe, kuma sannu ba ta hana zuwa. Muna fatan waɗannan maganganu da ake yi ko su ɗin da ake cewa za a yi kaza, za a yi kaza, ai ba a yin ba. In kuma an yi, ina sakamako yake? Sanya kyamarori da shugaban ƙasa ya ce za a yi a garin Jos, to ya za a yi da sauran al'ummar ƙasa? Ko al'ummar garin Jos su kaɗai ne jama'a, su kaɗai ne 'yan ƙasa? Ya kamata shugabanni su tsaya su kula da adalci, Kuma su sani cewar matsalar tsaron nan tun tana kan talakawa za fa ta kai kansu, kuma in ta kai kansu shafar da za ta yi musu zai zama mafi muni fiye da yadda talakawa suke shan wahala a kanta. Mu iya namu mu faɗa, mun faɗa jiya, mun faɗa shekaran jiya, mun faɗa yau, gobe ma shi za mu faɗa, don ba za mu yi shiru ba, saboda ƙasar da ya tamu ce kuma ba inda za mu.
Ikirarin da su shugabanni ke yi a gabar da wani mummunan abu ya faru, kuna ga ana ɗan samun canji game da wannan ikirari na sassauci ko sauƙin matsalolin watakila kafin daga baya?
In ana samun canji, ai ci gaba ya kamata, sakamako ya kamata a riƙa gani mai kyau. To ina sakamakon yake? Tunda ana ci gaba da kashe mutane, masu aikata laifukan nan suna nan suna ci gaba da cin karensu babbaka, suna nan suna ci gaba da al'amuransu na yau da gobe ba tare da an samu wata dama ba. Mun sani jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, amma iya ƙoƙarin nasu bai kai ƙoƙarin da ake sa ran ya kamata a yi ba. Domin ai kullum muna faɗa cewar masu aikata laifin nan an san su, an san su waye, an san inda suke. Me zai hana a kai kansu a yi musu ƙarai dangi, idan kuma za su ajiye makami su ajiye? Don ƙasar ta rabu kashi-kashi. Akwai kashin yan masu tsatsauran ra'ayin addini, akwai ɓangaren gwamnati ƙarƙashin shugaba Bola Tinubu, akwai kuma masu zuwa su yi mutane kisan gilla, su sace musu mata da 'ya'ya da zumar cewa sai an ba su kuɗin fansa sannan su sake su. To don haka ire-iren waɗannan tsare-tsare daga kalamai da ke fitowa daga shugabanni gaskiya bai yi tasiri irin tasirin da ake sa ran ya kamata ya yi ba.
Tafiya bisa wannan manhaji ko gwadabe, ina yake nuni ga zai kai ƙasar kenan?
Zai kai ƙasar ga watsewa, zai kai ƙasar ga rarrabuwa kai, zai kai ƙasar da ci gaba da kashe mutane, zai kai ƙasar da ci gaba da watsuwa da wanzuwar makamai a hannun inda bai kamata ba, zai kai ƙasar ga makoma wacce take ba mai kyau ba, irin abin nan da ake cewa ci gaba mai haƙar rijiya. Kiran mu ga mahukunta shine su ji tsoron Allah, kuma su sani cewar komun faɗin gona akwai kunyar ƙarshe, kuma su al'umma su ci gaba da addu'a da kuma ɗaukar matakan duk da ya kamata domin kare kawunansu, domin ta bayyana a fili cewar gwamnati ba za ta iya kare su ba. Da haka ya zama wajibi kowane ɗan Najeriya ya tashi tsaye, ya yi duk abin da ya ga ya kamata, bakin gwargwadon abin da zai yi wanda ba zai cutar da wani ba, ya yi shi domin neman wa kanshi mafita da samar wa kanshi kariya.
Kuma da me ake ciki, su kansu 'yan ƙasa suna da rawar takawa wajen samuwar tsaron, ba wai nauyi ne kawai na gwamnati da jami'an tsaro ba, domin kuwa al'amari ne da ya shafi kowa da kowa, kuma magana ce ta waɗanda suke ɓoye da waɗanda suka fito fili. Ga dai Kaftin Adamu Abdullahi Bakoji mai ritaya.
Yawan alkawura amma ƙarancin aiwatarwa, implementation gap kenan. A matsayin na mai kamar nazari kan harkokin tsaro, ga abin da nake ga suke faruwa. Na farko shine matsalar reaction without system. Sai mu ce kamar yawanci gwamnati tana mayar da martani ne bayan rikici ya faru, wato reactive measures ake ɗauka a Najeriya ba tare da tsari mai ɗorewa ba, wadda proactive measures shine ya kamata a ce an ɗauka. Misali, bayan sace yara a ce za a janye jami'an tsaro daga VIPs, sannan kuma a ce kamar za a ƙara jami'an tsaro dubu kaza dubu kaza. Sannan bayan rikici a Jos na kwana-kwanan nan aka ce za a saka CCTV 5,000. To amma babu cikakken tsarin da zai tabbatar da an aiwatar da su har ƙarshe. Na biyu, rashin bin diddigi, sai mu kira shi kamar lack of accountability kenan. A yawancin lokuta babu wanda ake kamar ɗorawa alhakin rashin cika alkawari, babu rahoton jama'a da ke nuna progress. Saboda haka maganar tana karewa a bakin, kamar abin nan tana karewa ne kawai maganar a bakin, a baki, a magana kawai, ba aikace ba, kawai a rubuce ake amfani da shi. Sannan na uku, za mu cewa kamar siyasa ta fi tsaro rinjaye. Wasu matakan tsaro suna zama kamar martanin siyasa don kwantar da hankalin jama'a, ba lalle don warware matsalar ba, kawai sai dai kawai don siyasa da mutane su ji daɗi. Sannan na huɗu, kamar matsalar tsarin tsaro gaba ɗaya. Najeriya na fama da kamar ƙarancin kayan aiki, a technology, rashin haɗin kai tsakanin hukumomi, kamar ƙarancin bayanan sirri, intelligence gathering. To shin idan aka duba kamar tambayar ku ta cewa wannan nasara ne ko gazawa, to za mu iya cewa kamar ba cikakkiyar nasara ba ce, kuma ba a ce babu ƙoƙari gaba ɗaya ba, amma babbar matsala ita ce an fara abu ba a ƙarasa shi ba. Kaga wannan babban. To idan muka duba kuma kamar mafita daga kamar recommendation na ƙwararru, za mu iya cewa kamar doka Da lokaci, kamar legal timeline kenan, enforcement, legal timeline, legal da kuma timeline line abin nan enforcement. Duk wani alkawari a saka shi a, wato ya zama duk wani alkawari da aka yi a saka masa lokaci, deadline, a sanya shi cikin doka ko tsarin aiki, a riƙa fitar da rahoton progress kowane wata. Sannan na biyu, amfani da fasaha, technology driving security. Misali, CCTV da aka ce za a saka a Jos, kada a tsaya magana kawai, a fara da manyan wurare, hotspots, sannan a haɗa shi da command center na gaskiya, ba na suna kawai ba. Sannan na uku, rage amfani da jami'an tsaro wajen VIPs, a yi auditing wake da haƙƙin samun police escort, sannan a dawo da jami'ai zuwa makarantu, karkara, hanyoyi masu haɗari. Sannan na huɗu, community policing na gaskiya, ma'ana haɗa sarakuna, malamai, matasa domin su ba da bayanan sirri kafin rikici ya faru. Sannan na biyar, intelligence, bayanan sirri ya zama abin nan, wato ya zama kan gaba. Tsaro ba bindiga kawai ba ne, a saka jari a harkar leken asiri, wato intelligence network kenan, a gano matsala kafin ta zama rikici. Sannan na shida, sai mu ce accountability, hukunci da masu sakaci. Duk wanda ya kasa aiwatar da shirin tsaro, a bincike shi, a hukunta shi. Ba a bannan idan ba haka ba, to za a ci gaba da maimaita alkawura kawai. A ƙarshe kuma, muhimmin sako shine kamar abin da ke faruwa abin nan ba sabon abu ba ne a duniya, amma bambanci shine a ƙasashe masu tsari suna alkawari sannan su haɗa shi da aiki, sai a samu sakamako mai kyau. Amma a Najeriya sau da yawa alkawari ne kawai da kuma sanarwa ta baki, ta fatar baki, ko kuma a yi shi a rubuce. Amma idan za a samu sauyi na gaskiya, to dole ne a tashi daga magana zuwa aiwatarwa, kuma jama'a su ci gaba da kamar tambaya, wato bibiya kenan, da matsa lamba na cewar sun ga cewar an aiwatar abubuwan da aka yi alkawari, ba su ja baki su shiru ba.
Duk lokacin da lamura suka yi zafi dai, Allah ya faɗa cewa akwai sauƙi na tafe. To amma me ke faruwa ne game da lamarin Najeriya kullum al'amuran tsauri suke ƙara yi? Bari mu leƙa taskar manyan malamai magabata. Da ta magana ta marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam da ya yi game da ƙasar nan, musamman ma da yankin Arewa, kan irin ƙalubale da matsalolin da yake fuskantar yankin tun ma shekarun baya kafin a zo wannan lokaci.
Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta Arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, inda suna da hangen nesa, wallahi suka ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kawai da dan birni, da mace da take gida wanda ba ta yi kowane irin karatu ba, da wanda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. To amma dan me ba za a fito a faɗi daidai din a yi ta ba? Kuma dan me su wanda ake faɗa daidai ba sa iya gyarawa? Kuma dan me su manyan malamai waɗanda suke da shekaru ba za su fito su faɗi daidai din ba? Ma'ana, kalmar nan da nake yi har baki na ke kumfa, malami ɗaya ko biyu ko uku a Maiduguri ko a Kano ko a Sokoto, inda za su yi ta, ta fi ire-ire na mu 10 ko mu 100 mu yi ta. Saboda masu mulkin na jin tsoron su, waɗansu ma suna ganin kamar dan waɗannan ɗin ne muka ci zaɓe, ba dan su ba da ba mu ci ba. To me zai hana su je su same su a gidan gwamnati? Kai, abu kaza ya kamata a gyara, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne ba. Daga su sai su, ba sai sun faɗa a talabijin ko rediyo ba, ba sai sun bari mun yi tari kowa ya ji ba. Su je daga su sai su a Government House su tattauna da su: "Your Excellency, ba haka ya kamata kai ba, abin nan an saba kaza, lalle an gurgunta mu ta fuskar ilimi, an gurgunta mu ta fuskar tattalin arziki, lalle kuɗaɗen da ake samu ba wanda ya isa ya ce ana kashe kashi 10% ɗinsu. To saboda haka lalle a gyara, ko ku gyara ko kuma mu koma gida mu zauna akan buzun mu, mu kalla alƙibla." Wallahi ko Fir'auna ne mutum sai ya gyara, ko Fir'auna ne ya sa kansa suna Fir'auna da rashin kirki, wallahi ya san yadda waɗannan malaman suke, yadda yake jin tsoron su saboda tasirin su shi a wajensa, zai gyara. To amma su malaman kuma sai su shiru. Saboda menene? Za a ba mutum buhunan gero da azumi, a ba mutum garwan mai, garwan man me, buhun geron me, buhun masaran me, me kuma buhun shinkafa?
Wai dan an ba mutum wannan shi kenan sai riki ɗaya ƙyale Allah ƙyale manzansa. Ma'ana kuma da ya baka fa cikin dukiyarka ne ya sato kaɗan sai ya baka ɗan kaɗan. Mutum ne ya ɗauki ₦1000 taka sai ya baka ₦25, sai kuma sai ka ce Allah saka da alkhairi. To me kenan wannan? Allah sa mu gane. Amma wallahi halin da muke ciki, kasuwancinmu ya lalace, iliminmu yana lalacewa.
Allah ya ji kan malam ya kuma kyauta makwanci. Dole ne kuma gaba ɗayan shirin ya kammala, sai dai kafin na ya sallama da ku, a madadin duk abokan tafiya da ke hidima wajen ganin wannan shiri ya kammala har ma ya zo ga kunnuwanku. Usman Muhammad Nabir Landa, Khadija Abubakar Yayari, sai kuma Nura Garba da Awwal Sabo. Muhammad Aminu Umar Shuwaja sunana nake cewa na bar ku lafiya.